Masu kallon, barkamu dawowa daga hutun rabin lokaci, da fatan kuna cikin koshin lafiya. A ranka daɗe, muna ta tattaunawa da shi, mun gama da irin zirga-zirga, abin nan, ziyarori da aka kai, har aka je su Hong Kong da sauransu. An dawo kuma Najeriya. Yanzu ga shi an koma jihar Enugu.
Eh, to kukan je Enugu dan faɗa yan courses da ɗan yi a waje.
Na'am.
Ba mai magana courses ba ko?
Gaskiya ne.
To gaskiya akwai shekara 90, barin kowa ba, 1985, sannan Buhari ya zo shugaban kasa. An fara issue ɗin nan na drugs, harkar drugs. A lokacin aka fara fito da maganar drugs nan, sai Buhari ya ce a tafi courses, sai aka zaɓe mu. Ni daga Najeriya na ji mu biyu ne muka tafi ko? Eh, akwai wani AIG, muka tafi Georgia, Atlanta State kenan ko? Georgia ita ce sunan jihar, Atlanta ita ce headquarter. Muka je course kan drugs. Ban taba ganin cocaine ba sai a lokacin muka ga cocaine da ana ta faɗa drugs da sauransu.
Me yasa aka zaɓi can? Saboda su sun daɗe akan
Ya sosai, ai su lokacin ne suke yaƙi da drugs. Ai a lokacin America na fama da harkar drugs, shi yasa take ko take da haɗa courses daga African countries. Za mu zo da African country da Europe da sauransu, mu haɗu gaba ɗaya. So ni da daga Najeriya mu biyu muka zo. Akwai wanda ya zo daga Egypt, akwai wanda ya zo daga har Jamaica, akwai Burundi, akwai ƙasashe haka na Afirka, akwai wannan ga su wasu African country da sauransu. Da su muka zo nan muka taru muka wannan course na wata 3 muka yi a garin. Babban makaranta ce, kuma makaranta ce da duk wani na kan drugs courses da sauran abu suke zuwa daga America. Kusan kowa yana cikin country na America. Dan ka ga wurin za ga gari ne kamar wani gari babban wuri. Abinci kuma za a yi muku, za a ga kowane country kan African country yau za a yi muku abinci.
Waje ne haka aka killace ku ba?
Katon restaurant da ku ci abinci, 24 hours abinci ake.
Na wannan training da kuka je, wani waje da aka tara ku aka camping ɗin ku?
Ai kowane da wurin suke course din su, ai class ne daban-daban daban-daban. Wallahi ta akwai wani abu da ya burge ni, muka yi, aka koya mana shooting a cikin ɗaki, wanda yake mu da muke training nan a ranar aka je kai. A lokacin ma muna training daga Jos ka zo Kaduna kai shooting. Makaranta ita ake zuwa, amma wannan indoor muka yi, kuna harbi. Kuma dama shi kaza da yake bature, shi bai da Allah ba, sai ce, "You must get target." Na ce, "Insha Allah." Ce, "No, you must get target."
Ko dai harbi ga harbi.
Kawai. Ya koya maka, inda ya koya ma wata kaza, you must get a target.
La ilaha illallah.
Haka target. To ka san dedication nasu da sauransu, da ga facility, ga a ɗaki ake koyi harbi. To amma yanzu wato abin ba daɗi. Dan sanda zai gama police bai ma je bai training na harbin ba ma. Ba Allah ya kyauta, ai ba nan muke magana, Allah da ya so. To zaba haka muka yi course na wata 3 a nan, muka koyi, muka ga drugs, muka koya mana san komai, aka yi mana training dukkan komai. Lokacin ba kama a lokacin kaga a South America nan ne center. Sun yi ƙarfi, ba ƙaramin ƙarfi ba mutanen in ban dan siyasa ma, in kana so ka ci zaɓe sai zai kai musu alƙawarin zaka taimaka musu. Drugs fed abin nan federals kenan. Eh, sun ƙarfi kasan South America na ɗaya da zaka ji babu su Mexico ɗin nan, su country ga sanan ne tsaro. Eh, to har su kasan su sun zo mun yi training da su. To America ta tashi da yaƙi abin nan. Mun koya, da muka dawo ana shirin za a buɗe NDLEA.
Lokacin ma bayan
Bayan NDLEA mana. To yau shi aka ba abin nan ba. Shekara ta za a yi. Ka zama wani irony, mu da muka je course ɗin ba wanda ya samu a NDLEA ɗin ma. Sai aka ɗauko su mutane. Mun je mun yi course fa. Ai ɗaya daga cikin problem ɗin ƙasar nan ke. Ka je ka koyo course, ka dawo a je ka baka amfani shi. Suna ɗaya daga cikin abin da ke faru. Ka je an ba mu certificate, an komai, mun san mun iya course ɗin.
Me ko wancan experience ku zo ku dawo da shi nan, mutane su akwai koya musu masu
abin da yawa course ba.
Subhanallah.
To daga nan wani course kuma da ni shine na je London. Akwai wata a Reading sunanta. Ita kuma ana ce makaranta ce ta koyon, ita ma kamar koyon mulki ne haka. A Reading take makaranta. Daga cikin London kuke tafiya, take kama tafiya bai fi awa 1 ba a mota. Za ku je ku yi nan administration ne sun. To wani abu da na sha'awar su sai zama na makarantar, kuma na so wannan tsarin, na taɓa ba da shawara na a yi shi. Malaman, tun da kamar yana gama da farko cewa su 'yan sanda, soja ba son suke su je su teaching ba, suna aiki. To nan sai na je na samu tsari cewa ita makarantar duk malaman retired officers ne. Shine in charge, wanda yake kwamandan na wurin shine serving member. Saboda shi yana aiki ya kaga shi zai da administer. To amma ku duk serving retired ne. Na ba da wannan shawara da za a yi haka nan ma.
Ka je ka san baka da wani cewa ba ka zo ka zama kwamishina.
Kwarai da gaske, baka wannan kwaɗayin.
Yawa yawa.
Sannan kuma gashi an tara experience da yawa,
An tara experience wannan. Kaga mutum yana baka labarin aiki da sauransu, wani sha'awa ka koya da sauransu. Let me kada manta, kafin da muka je na wannan shi na London din, da safe an tare mu, an address namu, sai kowa aka ce kowa ya ba da ranar da zai bar ƙasar. Da kanshi ka faɗa yaushe kake so da ga ka ba da date, ai ga iyakacin lokacin da course ɗin zai kare. Cikin wannan date ɗin, last week, sai ka zaɓi week da zaka tafiya. Sai na tashi na sha, to ban fara komai ba, an fara tafiya kuma. Sai malamin ce, "No, we have started. That is manage plan. Failure to plan, you are planning to fail." Yace saboda mu a nan makarantar, ran da ka gama, you must leave the college. Kafin ka zo, wani ma yana jiran ɗakin naka. Zai shirya haka sheru a shekara an shirya ran da zaka bar ɗakin zaka tafi, no failure yau da shiga. So ko da kake so, in ba flight, sai sun can maka connection flight ko ta ƙasar ne.
Sai dai ka bar wajen.
Sai ka bar nan. Sai ce planning kenan. To wanda kaga shi ma wai alakin wannan planning abubuwa da sauransu. Wuri ne ko mun koyi course da wasu, an koya maka abubuwa bai na ji daɗin wurin nan. To a nan ne aka koya mana wani shi media training. Yawa, yadda kana officer.
Ranka da kun bar security kun dawo field ɗin ma.
Ah, to ina ba ga ina interview da kai ba kuma ka san da PRO a police ko? Yawa, kuma kai a babba da a kira ka wani abu kan wani case da faru, yan jarida su tambaye ka, kana mess up, sai a ja faɗa, sai ku kare a jarida cikin. Yawa, to shi sa za a koya maka yadda ni na yi kan aka ce in zaɓi topic da nake so yi, sai na yi kan car theft, sata mota. To lokacin Najeriya ana yawan sata Peugeot. Ka aje Peugeot ɗin ka yi gobe ka zo sai a sace ne. Muka yi, bayan mun gama, sai mai interview ya ce wannan kamfanin na motar na kuda an daina sayan motar sa. Ya ba to babu security, ba ta security. Ka gani ko? A ce ka zauna haka, in za ka yi kan ka amsa tambaya. Yau yau ga kalla aka ba mu wannan training, kuma ya mutu bi state din za ka amsa tambaya da irin kuma idan abu ya faru, no matter how bad it is, kar ku danne. Kuma ka san ɗabi'a yan Najeriya, ɗabi'a police da ke nan da su, abu na san ya faru a ta dandannewa, sai suke to it's a time bomb.
Wata rana.
Dole ya fito ai.
La ilaha.
Gara ka fito to face the consequences, ya wuce kun gaba ko wuce wata feji ta rusu a gaba da yadda za ka yi magana sauransu. Muka koyi wannan a media da abin nan. Sai a kuma BBC sai ta organizer, BBC Bush House ba, sai suka zo suka ɗauka suka yi reporting suka Daga course na ƙarshe a sai kuma a Najeriya na yi course nan kamar staff college na je courses su traffic course, su wane ne courses, ga nan courses da haka ne mun yi courses da yawa sauransu.
Daga nan kuma sai na ka
Ita na London shi ma wata 3 ne muka yi. Kuma wani sun da a training, ka san bature yana da wani tsari da American da tunan, duk weekend ka abu ku kuma sai an ɗauke kun je kun yi wani activity. Dole ne. Don kamar yanzu misalin a nan London, duk weekend a cikin London za a zo a kawo muku hotel wurin kuma da area ake ta activities, ake wasu abubuwa, su Trafalgar Square, su wane ne, ku zo don dai wai ku ti izuwa sabaka. Kuma sai a kawo muku hotel da ke kusa da embassy naku in case ka wani problem. Yawa, mu idan hotel din kusa da embassy na America muke ake saukan mu sauran ku zama kuma a ɗauke ku Monday ku koma da sauransu. Haka ake abubuwa da sauransu. Haka a London, America shi ma za ku tafi. Akwai wani wuri da muka je a America ana ce mai Disney World. Wani wuri ne na wani mutum ne bature. Disney World mutum ne za ka yanzu ma suna nuna shi a TV, yara na kallo. Za ka ga ana shiga $100, amma ka san Saturday, Sunday sun ce mutane 500 suke zuwa, 500, 500, 500 suke zuwa a tun daga safe har zuwa ƙarfe 10. Daga nan za ku je wani kuma akwai wani Magic Kingdom, gida ne, gari ne suka yi shi kamar in form of world map haka. Za ku shige su kai abubuwa da is very interesting.
Kun yi tunanin sha kuma can.
Ka koyi abubuwa baya ta koyi abubuwa, ai abubuwan da muna baya wajen training na abubuwan da sauran.
Barka, a wannan gaban ya kuke ji yanayin a je a ga irin waɗannan ci gaban da aka samu a wasu ƙasashe, sannan kuma a zo a ga irin kuma bayan da muke shi a ƙasashen Afirka, ya mutum ke ji wannan?
Yanzu ma ba a zuwa ma course ɗin to. Za ka kai community of police baka taɓa ma course ko ina ba. Sai local. No, babu. Ai shine abin sai a ce ai ka zama gwamnati yanzu ta ce wai ai localized course. Amma za ka local yanzu ka ga kamar course da na yi a America nan da na London an koya mana, sannan su ana kidnapping, mu ba mu da shi. Sasai da za ku yi negotiating na mutane sun koya mana negotiating na wannan. Ba mu Najeriya su terrorism ɗin nan, su kidnapping, duk mun koya shi, an koya mana. Duk mun an mana course kan shi wannan, sannan ba a yi a Najeriya.
To amma da aka zo kuma da kamata yi gwamnati nemo su waye suka yi wannan kwanne ne ko da ne su je su ba da
Su ba da experience su aka yi ya magance.
Babu.
To ranka da kun dawo Najeriya, an ci gaba da gwagwarmaya.
Na a wannan course da sauran to ai sai mu je kuma dama ka san muna Enugu ne, mun gama Enugu, na gama Enugu ne ko.
Bayan an dawo daga
Bayan na zauna Enugu, dama sunan ma dama abin da ke damu mu Enugu, na shekara ɗaya kidnapping, robbery.
To lokacin abin ya zo kenan.
Yawa sosai, a dama suna sun yi suna da shi kusan kullum. Wani zan sai ina irin ina azumin ta dawo irin nan, na ɗauko zan sha ruwa, sai a ce gashi an sace wani babban mutum. Ba ana yin nago, ba na kwanciya sai ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 na dare, saboda in baka fita ba yara ba su yi aiki, sai ka je patrol, sai 3 nake kwanci. Wani na dawo in sallah, sai na yi sallah in kwanta. Haka ake aikin kenan, kidnapping, robbery. Kuma a lokacin nan an taɓa shekara, an kai shekara 3, 4 ba a Kirsimeti ba. To shi aikin da ya kai ni kwamishina ɗin ɗan jihar ne, ya ce, "Zarewa, let me try you."
To mu sun kasa.
Ya sun kasa. Ya kai ni wurin nan, wallahi wannan shekara sun yi taron su, bikin su na Kirsimeti peacefully, ba a taba. Ina zaune haka sai ga IG ya kira ni, "A Zarewa, congratulations, congratulations." A Nobe sunansa. Ana Kirsimeti, ka san shi ya Kirista bai Kirsimeti sosai ba, ba haka ne, saboda baki suka zo daga London, daga America, su zo duk su yi Kirsimeti. Aka yi ba mu da incident, ba komai. Da ƙauyuka ma a je a tarobari. Allah ya taimake mu da addu'a da sauransu. Aka dan ni ko ina muna addu'a ne da mai za ka yi, sai aka yi Kirsimeti lafiya har na ba Enugu. Wato lokacin da aka yi min transfer, na samu promotion, na samu ba da sai gwamna din, abin nan ana ce mai kai yanzu nan gwana mata gwamna, eh, Chime, Chime, yawa Chime, ya ce, "Zarewa, I wish if not because of promotion you can't leave this state."
Allah sarki.
But there's nothing I can do, there's nothing I can do. You're so ta happy, bai ji daɗi ban sauransu. To na sami AIG, sai aka kai ni Bauchi zone 12 that 2009 10, kaga 9 aka fara rigimar Boko Haram. A 2009 aka kashe Yusuf. To following ya shekara 10 abu ya fara ƙarfi. Na je na tafi na yi tuwa, na je Maiduguri, abin ya yi zafi. Na je na zauna ne sati 2. Ina zaune wata rana, ina da daddare aka zo aka ce gashi an sa bom a wata police station, wata yarinya an kashe ta mutu ma a wajen ma yan sanda sun wasu.
Ko da ya tashi?
Eh, bom ya tashi. Ai mun ga tashin hankali. Wata rana na taro na muka abin da na kira conference, su akwai NBBC da sauran da world, kamar world conference muka yi. Nake cewa to masu sa bom ɗin nan ne da gaske kuke kurka fitowa, ba sai da daddare ku je kuna kashe ina sani. Kaga call da na samu, mutane, abokai, "Kai me ya kai ka ka daina zuwa kana wannan surutu, kaza kaza kaza, ka san mutanen nan da suka shirya kaza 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 kaza," suka dinga. To wata ran ina Bauchi, tunda Bauchi ne headquarter ta, akwai masallacin da nake sallah a Bauchi. Na je sallah na can nake magarba da isha. Ina masallacin sai kawai na ga wasu baƙin fuska sun zauna, suna zaune haka. Kuma ka san police ya kamata ka zo kana wucin ka ga yawa suspicion. Na ga aljihun wani haka ya dan tudu tudu, duk dai nesa su kai concluding akwai mai bindiga cikin su. Kuma na daga fuska, ana karatu ne, ana wa'azi, sai ga wani yana kallo na, sai in sauka haka. To da orderly na naje, dama na zuwa da orderly, sai na kira orderly na nace, "Kaga wasu mutane biyu ne mai kwanta ce, ka riga toki kula da su." Na nan dai sai na zama I'm not comfortable. Shikenan sai na kira ni ce, "Zo mu tafi." Sai muka tafi, sai muka dawo gida kafin a sallar isha. To bayan sai muka sallar isha ma a gida, sai da bayan sallar isha sai limamin masallaci ya kira ni, da yake mun saba da ya ce, "Mun yi baki yau ko ranka?" Ya ce, "Ka lura?" Ya ce, "Ai na lura, bayan kun tafi mun ga mutanen ai a cikin su sun kuma ranka kai suke targeting gaskiya."
Ya kai gane?
Eh.
Ya kai shi gane?
A to ai sun gansu ba sa sallah, kuma an lura ba su, an lura da bindiga, suna bindiga din ai. Kuma wa yake zai iya musu magana? Suna tsoro ai, ba su magana ba. Tunda ko aboci a nan Bauchi, muna Bauchi, wata zai kai an ce an sa bom a gidan wani, an je gidan wani, an kaza da sauransu. No gaskiya akwai problem lokacin. To lokacin ana wannan, ana taimaka daidai ƙoƙarin mu da sauransu, sai ga transfer, na koma Abuja, na zama sakataren yan sanda, force secretary, wanda yake duk na kasa gaba ɗaya, wanda duk record ɗin 'yan sanda, AIG, tun daga ASP har zuwa DIG a office ɗina suke. Da ƙarin girman ka Da posting naka da transfer da discipline mu muke yi. Ga wani nake office ina muke gaba ɗaya. Kuma ina reporting to IG ne kawai. A lokacin Hafizu ne, Hafizu Abubakar yana IG, ni ne force secretary nasa da sauransu. Kuma chairman na Police Service Commission akwai wani abin nan mutumin wannan, sunan shi mutumin Delta State ne, shine chairman na Police Service Commission da sauran members da aka samu. Haka muka yi ta aiki da su, muna nan muna nan har IG ya gama, muka yi ritaya, muka dawo.
Masha Allah, shekara kenan aka ritaya daga Masha Allah.
2012.
Ranka da tun 1955 ake ta gwagwarmaya.
Ake ta gwagwarmaya har zuwa ya yanzu. To yanzu kuma muna nan kamar yanzu kuma muna harkar siyasa, ina shiga yawanci za ka ga
Da siyasa ta fita maka yanzu ta
Ta dawo da dawo, wai ka zo kila kana so za ka dan fitin taimako da sauran an ne. Actually ba abin da ya faru yadda ya abin shiga siyasa, Kwankwaso ya gama zaɓe, ya gama zaɓe, Kwankwaso zai handing over to Ganduje, sai aka yi committee, transition committee, sai wani ana neman ɗan sanda, ban san wa from nowhere ba, sai wani ba da sunana. Ka je da na fara siyasa kenan.
Sai aka dawo.
Ya rage kwamitin da zuwa. To kuma tun daga wani lokacin up to date duk wani abubuwa na security kuma na zo na ga ko ni ne na chairman ko mataimakin chairman yawo.
Ranka da mata nawa?
Uku.
Masha Allah.
'Ya'yana 19.
Masha Allah. Saboda ƙarshen lokaci, shi kanshi wannan shi ma wani
Wata area ne ba, gaskiya ne.
Amma ta nuna mun cewa lokaci yayi, amma a ƙarshen shirin ranka za mu dan ba da lokaci a jawo hankalin matasa, a nusashe su cewa ya kamata mutum ya mu'amala da rayuwa. Matasa malam muna da gaggawa cewa dole sai na zama kaza, a an ba kaza da sauransu ba, amma ka duba yadda ka fara mataki tun daga ga kuma da Allah ya kai ku.
Wato gaskiya magana da ka faɗa gaskiya, yanzu kamar misali barin baka experience na 'yan sanda. Yanzu yaro ɗan sanda ya shiga aiki daga ASP so yake kuɗi. Za ka gan shi tun yana aikin yana gamawa so yake ADC na gwamna. Yana ADC da ya ga kai mukamin da ya ba zai ADC ba, sai je ya sai a kai shi mobile squadron commander. Yana squadron commander da ya gama sai ya ce a kashe. Sai ga mutum ya gama bai taɓa DPO ba, bai crime officer ba, bai san komai ba, sai da irin wannan fatuwa abubuwan da ya sani. Kuma duk ƙoƙari kai akwai ɗan sanda da wani yaro kwan saboda kwanan nan na sa shi a police, dan garinmu ne na sa shi police, wai ya gama wai kawai sai na ji shi yana wai wani wai team na escort. Shekara Kano a police zaka shekara escort, escort ɗin wa zai bi ɗan siyasa a samu kuɗi a ba su, saboda na wannan dan jam'iyya yake wa abubuwan. To duk irin wannan haka ko ina ka je yanzu yaran yanzu su samu kuɗi su sai mota su yi haka. Abin ya lalace ba daɗi, aiki ya lalace ba daɗi, wallahi tallahi. Komai ya lalace. Kuma matasan kamar yadda kace matasan su ne abin da ke tausaya mu, sun shiga shaye-shaye wanda da ba haka ake ba. Ko da can zamani na da matasan da mu kwangare a ce mutum yana shan giya, ita ma daga daina yana addinin kuma na gani daga baka gama ya daina, ko a ce ya je yana karta. Irin abubuwan da zaka mutanen matasan lokacin mu da za mu je kenan, ko abu nan ko ƙwallon nan ma za ga in kana yi lokacin makaranta ne ba kamar yanzu yara yanzu duk titin Kano duk da ka bi ƙwallo ake yi, ana sallar magriba yara suna ƙwallo. Ga wannan shashen da ake ci, abu ya zama sai dai addu'a kawai za a ta yi. Karatun kaga kuma karatu jaraba ta zo yanzu sayan admission ake yi, sayan jaraba ake yi, duka abubuwa.
Wanda ya taimaka wajen gurɓata.
Ya lalata, ya lalata. Sannan yaro ya zo yana karatu, sannan kamar misalin yawancin su a ɗauke su, mu iyaye wanda suka ta zo karatun mun yi shi da arha da sauƙi, ka samu kuɗi sai ka kai ɗanka karatu waje. Wani yaro ya je karatu Amerika, da ya dawo in ya da sabo uban zai tashi sallah sai ya tafi shi ba su ranar sai ya samu uban ya ce ya samu abokin ka ga daddy in ya sake zuwa tashi na sallah a shooting.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi ne wala wala yake cewa dala yaro ya samu dala. Akwai wanda kuma ya dawo karatun aka ce ya sauka da kare, shi kare zo da shi ga Amerika. To duk irin wani abubuwan sun sa yara karatun da sauransu. Kuma iyaye da ɗaya na zuwa su shine san yara, san yaya da iyaye muke yanzu ba kamar da ai da ka ga babanka ba zai zo nuna san ka, kila ma babanka kan kaje kai wannan, amma yanzu yaron ka kullun ka tusa su makaranta so kake kai shi mai kuɗi da ba a duka, inda za ci abinci mai kyau, shi ba zai bodin talakawa ba. Ka gane ko haka abin da ke faruwa ke yaron ya je ba zai karatu ba. Shi ne problem ke da shi.
Ranka da a ƙarshen shirin, kuna cikin wani kai gwagwarmaya a ƙasar nan, kuna da burin cewa a ƙarshe ƙasar nan ta kasance kan turba. Ya kake so ƙasar Najeriya ta kasance a raye kana gani?
In sun samu ne? To ai abin da yake faruwa shine mutanen in ka duba Yadda society take, adalci ne ma mu da shi gaba ɗaya. In ka abubuwan da ba za ka yi adalci ba ko akwai problem. Za ka yanzu mutum ya riga ka kama aiki, ka yi nisa, ka riga shi, kafin ɗan lokaci zai zo ya wuce a bashi makami saboda ya san wani. Abin da ke faruwa kenan. Wanda da mu sanin muka aiki, a'a, mataki mataki ake, ba magana ka san wani, a'a, ka iya za ka iya za ka. Kamar mu kama police ma za ka cewa ana bin seniority ne, amma zai ga mutum an ɗauko wanda yake na sama ƙasan ƙasan ka, an bashi, an baka leader, kaga ba za ka bayar respect ba. Tunda mu aikin yawa mu a police in ka ko soja in ka riga mutum shiga police ko me zama, ko yanzu wanda yake su ka girme shi kuma yanzu kamar aji yanzu muka haɗa shi aji yanzu ya gani ya san na riga shi ɗora kwamina, ya zai ce yasa, sai ya ce da yasa. Akwai wannan discipline ɗin. Kuma yanzu idan ka zo akwai wani promotion kwanan da aka yi, wani yaro yana shi wannan ya daɗe yana AC, wannan na kasan yana ogan shi, kawai sai gashi an bai DC, shi wancan ba bai promotion ba. Ya zo ya same ya ce ka san abu na ba salute you. Kaga tun ga nan ba discipline, dole aka ɗauke shi aka kai shi wannan auren. To irin wannan abubuwa aiki ne babba da za a yi.
Ranka da cikin addu'o'in ku kuna sa aka samu sai
Muna sawa ƙwarai, muna sawa da dole mu da sa muna neman Allah ya kawo mana canji abubuwa. Tunda muka shiga mu yadda muka yi karatu ai mun ji daɗi, kwabo iyayenka ba su kashe ba, gwamnati taimaka, abinci za ka ci abin nan 24 ga abinci nan haka yi ina yin wasu ana wanke mun kana every Thursday za a zuwa karɓi wanki na a wanke mun kan ina zuwa za a ban kuɗin abinci na, za a bani wani abu da ke kira Bulgaria, in kana da mata ma za a baka kuɗin mata da 'ya'ya biyu ko ma 'ya'ya uku to take care of them da sauransu. To kaga irin wannan na gwamnati ke mana, duk gwamnati mana an ba mu scholarship, in an baka scholarship za ka zaɓi ya ta wannan abubuwa. To yanzu duk ba wannan, ba wannan.
To ranka da Allah saka alkhairi, a tunan wancan lokaci da zo ƙarshe.
To madalla.
Muna godiya, Allah saka alkhairi, Allah mai da kai gida lafiya.
Amin, amin.
Allah kuma ya tsawaita rayuwa, ya ƙara rayuwa albarka.
Amin, ya Allah. Amin.
Gudunmawa da kuka yi da gwagwarmaya da kuka yi wa wannan ƙasa, Allah ya sa a mizani. Allah kuma ya ba ku masu muku addu'a ko da bayan kuma ga Allah. Masu kallon kuma Allah ya saka muku da alkhairi kasancewa ku tare da mu a cikin wannan shiri. Yan uwana matasa, ƙalubale, kun ji abin da mai girma ya gabatar mana, gwagwarmaya da aka yi da matakai da aka taka. Kada mu yi gaggawa, mu bi rayuwa a hankali bi idnillahi ta'ala, kuma mu sanya gaskiya a cikin rayuwarmu, za mu samu nasara bi idnillahi ta'ala. A madadin abokan aiki na suka taya ni gabatar da wannan shirin, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.